ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 36 a sharhi da muke gabatarwa Mukhtasar Shu'ab al-Iman, hadisai da aka ciro daga Aljami'u li Shu'ab al-Iman, littafin al-Imam Baihaqi rahimahullah. Za mu ci gaba a shafi na 54 insha Allah. Wannan darasin sharhi ne akan reshen imani na 26, kuma yana ɗauke da bayani na biyu akan jihadi a Islam. Al-Imam al-Baihaqi ya kawo mana dalili na biyu wanda yake nuna falalar jihadi. Jihadi yana da falala saboda yana daga cikin abubuwan da suke sa mutum ya samu soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kana so ka samu son Allah, kana so ka zama cikin waɗanda Allah Maɗaukaki yake son su, idan kana son haka, babu shakka ka yi riko da jihadi. Wannan yana da sharuɗa guda huɗu, kuma dalili ne da yake nuna jihadi yana da muhimmanci a karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ne ya kawo aya ta 54 ta Suratul Ma'ida. Ita wannan aya tana ɗauke da bayani akan cewar masu jihadi suna cikin waɗanda Allah Maɗaukaki yake so. Duk wanda yake jihadi, to ba shakka yana shiga cikin masoyan Allah subhanahu wa ta'ala, amma yana da sharuɗa guda huɗu. Kafin ka samu son Allah sai an cimma waɗannan sharuɗa guda huɗu. Aya guda ce ta haɗa waɗannan sharuɗa guda huɗun gaba ɗaya, illa dai kawai ya datso mana ayar sai ya kawo bayani na ƙarshe. Farkon aya, ya ayyuhal ladina amanu man yartaddu minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Kaga Allah ya tabbatar da cewa akwai mutanen da yake son su. To waɗannan mutane me yasa Allah yake son su? Saboda abubuwa guda huɗu ne. Sai Allah ya ƙirga a cikin wannan aya. Na ɗaya, a'izzatin alal kafirin, azillatin alal mu'minina, suna da kaskanci ga mu'minai. Ya jera har zuwa ƙarshen aya. Waɗannan abubuwan da suka zo a cikin wannan aya abubuwa guda huɗu ne waɗanda Allah ya ƙirga. Ƙa'ida ce, idan kana son Ka kasance cikin waɗanda Allah Maɗaukaki yake so. To in kai riko da jihadi, wannan jihadin naka sai ya samu waɗannan siffofi guda huɗu. Jihadinka ya dace da waɗannan siffofi guda huɗu. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafinsa Madarijus Salikin, yana juz'i na 3, shafi na 349, ya ce zakara lahum arba'a halatin alamatin. Allah ya ƙirga alamomin waɗanda yake son su saboda suna jihadi. Wato don kana jihadi kaɗai ba za ka samu son Allah ba, sai wannan jihadin ya cimma abubuwa guda huɗu. Idan kana jihadi, ka yi riko da abin da Allah zai so ka, amma akwai alamomi guda huɗu. Na ɗaya, annahum azillatun alal mu'minin. Wannan jihadin da kuke yi ba kwa cutar da muminai. Wannan shine ka'ida ta fari. Amma idan jihadin ka ya zama waɗanda suke wahala, waɗanda suke cutuwa su ne muminai, baka cikin waɗanda Allah yake so. Ai Allah da kansa ya ƙirga su. Don haka yasa Ibn al-Qayyim Jawziya ya fara kawo, ya ce azillatin alal mu'minin, jihadun su baya taba muminai, saboda haka suna kaskantar da kawunan su ga masu imani. Haka sojojin Annabi Muhammad suke. Don haka in ka dubi yanda Allah ya siffanta sahabban Annabi Muhammad, haka za ka ga siffansu take, wanda Allah maɗaukaki ya faɗa. Shine Ibn Qayyim Jawziya yake ta jerawa da hujjoji, yana cewa wannan shine mataki na farko. Me ake nufi da azillatin alal mu'minin? Ariqa'u ruhama'u mushfiquna alaihim. Duk inda mai jihadin ya haɗu da mumini, yana tausaya mishi, yana jin kansa, baya cutar da shi ko ta ko'ina. Atifuna alaihim. Falamma bammana azillata hadha al-ma'na addahu bi ada'i ala. Shi yasa hatta ta tsarin ma larabcin da Allah ya kawo ayan, shi kansa wani ilimi ne mai zaman kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce azillatin alal mu'minin. Sannan sai ya ce na biyu, a'izzatin alal kafirina. Kafirai suke cutuwa da kai, jihadinka ya zama mumini bai cutu da shi ba. Na biyu, kafiri ya cutu da shi. Saboda haka za ka ga kafirai suna tsoron haɗuwa da kai, amma kai ne kana jihadi, makwabcinka kafiri, amma ka tafi wani gari kana yaƙi. Wannan ya saba ma tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. A'izzatin alal mu'minin, azillatin alal mu'minin, a'izzatin alal kafirina. Saboda haka sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce kal asadi ala farisatihi. Idan sahabbai, in ka haɗu da sahabi, in ya ga kafiri, kamar zaki ne ya ga dabban daji. Babu wanda kafiri yake tsoro a duniya irin sahabin manzon Allah. Ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Ai siffan da Allah ya faɗa na sahabban Annabi Muhammad kenan. Suna da tsanani ga kafirai, amma suna da tausayi ga mu'minai. Jihadin ka ya ɗauki wannan siffa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ka gani an samu alamomi guda biyu, to za ka samu son Allah. Sai alama ta uku. Me Allah ya ce? Yujahiduna fi sabilillah. Wannan jihadin a yi shi don Allah, baka yi shi domin wata manufa ba illa kawai taimakon addinin Allah. Don haka sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce al-jihadu fi sabilillah, jihadi da aka yi hanyar Allah yana ɗaukan sifofi bin nafsi wal yadi wal lisani wal mali. Wannan sojan za a samu abubuwa guda huɗu akan tare da shi. Ya yaƙi ransa, yana yaƙi da hannunsa, yana yaƙi da harshensa, yana yaƙi da dukiyarsa. Wa zalika tahqiqu da'wal mahabba. Waɗannan sai an haɗa su kafin ake tabbatar da samun son Allah. Don haka ba za ka ɗau makami kawai ka faɗa yaƙi Allah ya so ka ba, sai ka cimma waɗannan maratibul jihadi al'arba. Yujahiduna fi sabilillah. Al-jihadu fi sabilillah yakunu bin nafsi wal yadi wal lisani wal mali. Zaka samu da yawa mutane suna aiki, Amma kuma babu taimakon addinin Allah a wannan aikin nasu. Babu taimakon addinin Allah. Wani ma in ka ce ka taimaka ma addini sai ce ba aikin Allah yake ba. Zai gama aikin da yake ba na Allah ba kuma ya haɗu da Allah. Don babu shakka sai ka mutu. Shi musulmi duk inda yake a jihadi yake. Yana jihadi da ransa, da hannunsa, da harshensa, da dukiyarsa. Saboda haka idan aka ce wannan mukami an ba wa musulmi, wannan ofis ya zo hannun musulmi, ba zai bar gurin ba sai ya tabbatar ya yi ma Allah aiki. To jihadi ne. Kar ka ɗauka wa jihadi shine ka ɗauki makami. Wannan kuskuren fahimtan shi yasa gaba ɗaya muka jahilci me ake nufi da jihadi a sunnar Annabi Muhammad. Rayuwarka gaba ɗaya a jihadi take. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Rayuwar musulmi kamar da Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗa, ya ce Annabi Muhammad har ya gama rayuwarsa ba a taɓa samun minti ɗaya wanda baya jihadi ba. To kuma haka rayuwar musulmi take. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi. Ka gaya min gaban da baka jihadi, babu shi. Amma za ka samu musulmi ya samu matsayin da wallahi musulunci zai ci riba da shi, amma ina sai ma musulunci ya cutu da shi. Ya samu babban matsayi da zai taimaka ma addinin Allah har ya bar matsayin. Wani ma za ka samu ofis ɗin, masallaci ma sai ya daina zuwa saboda ya zama babban mutum. Jam'i ma ba zai zo ba. Maimakon da ya samu matsayin ya rusa masallacin, in da sallah biyar ake a dinga yin juma'a a kusa da shi. Saboda ai aikin Allah ne, Allah shi ya baka, kuma wallahi sai ya tambaye ka. Domin duniyar tashi ce, zaka ce ai ƙasar ta kafirai, in jiwa. Innal arda lillah, duniya ta Allah ce, muƙamin da ka samu nashi ne, kuma wallahi sai ya tambaye ka. Wannan shine mataki na uku, yujahiduna fi sabilillahi bin nafsi wal yadi wal lisani wal mali. Ibn al-Qayyim Jawziya yake to in ka hada hudun nan, ta haqiqu da'wal mahabba, idan ma ka ce ina son Allah to gaskiya ne. Amma wallahi in ba su haɗu ba, ka ce kana son Allah, ƙorafi ne, shirme ne kawai. Don Allahn da ya saukar da Alƙur'ani shi ya faɗi wannan da kansa. Kaga aya guda ce a suratul Ma'ida. Ya ce yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah yana son su, suna son shi. Allah ka sa muna cikin su. Kaga sai Allah ya siffanta su saboda kar ka ɗauka ko wasu mutane ne a ɓoye. Ya ba da siffofi guda huɗu: a'izzatin alal mu'minina, azillatin alal mu'minina, a'izzatin alal kafirina, biyu kenan. Yujahiduna fi sabilillah na uku, yujahiduna fi sabilillah. Me na huɗu? Wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi. Yanzu idan na yi amfani da ofis ɗina za a ringa zargin na taimaki addini, Allah ya ce to baya cikinsu. Duk mutumin da zai taimaka ma Allah bai tsoron kowa sai Allah, haka Allah ya faɗa. Shine Ibn al-Qayyim ya ce annahum la ya'khuduna fillah, la ta'khudhuhum fillahi lawmatu la'im. Idan aka kai lokacin da kake ganin zaka taimaki addini, baka damu da kowa ba, in duniya za ta ƙi ka, wallahi sai ka tsaye da gaskiya. To sai ya ce haza alamatu sihhatil mahabba, kana tare da alamar babu ko shakka Allah yana son ka, kuma son da kake ma Allah gaskiya ne. Sai ya ce mana fa kullu muhibbin ya'khudhuhu al-lawmu an mahbubihi, duk wani mai son Allah amma yakan ji tsoron zargi saboda son da yake ma Allah, falaisa bi muhibbin alal haqiqati, wannan ba masoyin Allah ba ne, gaskiyar magana kenan. Don haka duk mutumin da zai so Allah to kare damu da wa zai ki shi. Kar ka damu da iyali, ƴaƴa, ƴan uwa da makwabta da abokan hulɗa, na sama da kai, na ƙasa da kai, a ce idan ka riƙi gaskiya za a kore ka a ofis. Wanda ke ba da muƙamin yana kallon ku, ka yi gaskiyan, wallahi sai zai baka kariya. To don haka yasa jihadi yana daga cikin abubuwan da idan mutum ya yi, wallahi nan take yake samun son Allah. Amma fa ga matakan jihadi guda huɗu.
Kuma ba za ka taɓa samun son Allah ba sai ka bi waɗannan matakai guda huɗu. Ya zama rayuwarka baka cutar da mumini ba, ka kuma gallaza ma kafiri. Ai akasi muke yanzu, sai ka samu wani ma musulmai yake gallaza ma kafiran ya jawo su wai sun fi amana a wurinka ba, amma Allah ya san maciya amana ne. Min adillatihi akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, kaga wannan aya ce ta Alqur'ani, to kuma an samu hadisin da manzon Allah ya yi bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yamna anna ahadakum makafatan nasi, kada ku yarda wani daga cikin ku saboda tsoron mutane an yaqula bi haqqin idza alimahu, mutum ya faɗi gaskiya idan ya santa. In ka san gaskiya kar ka yadda saboda tsoron mutane ka ki faɗa, in ji Annabi Muhammad. Kuma wallahi hadisin ya inganta, yana silsilatu sahiha hadisin 168. Akwai riwayar da ta zo manzon Allah ya ce la yamna anna ahadakum haibatun nasi, kada kwarjini, tsoron mutane, kwarjini, ai saboda kana gaban shugaban ƙasa, kana gaban minista, kana gaban gwamna, kana gaban wani babban mutum, ya ce to anya kuwa na faɗi gaskiyan nan, shine haibatan nasi, in ji manzon Allah. Kada tsoron mutane ya sa ka an ya takallama bi haƙƙin mutum ya ƙi faɗan gaskiya, kar ka yadda. Ya ce idan ra'ahu, inda ya kaga gaskiyar, au shahidahu, ko ka halarci abin, au sami'ahu, ko ka taɓa ji, to idan dai ana batu ka fito ka faɗa. Abu Sa'id al-Khudri lokacin da ya faɗi hadisin nan sai ya ce to ni a duk karatun da na yi a wajen Annabi Muhammad babu karatun da na so a ce ban taɓa ji ba sai wannan. Ka ji maganan babban mutum. Ya ce duk karatun da na ji wajen manzon Allah babu karatun da yake cewa wadittu anni lam akun asma'uhu, kai ina ma ban taɓa jin maganan nan ba, don zai zama hujja a kansa a kiyama. Ya zama hujja da kaga inda bai taɓa ji ba, idan ya ga barna a gaban manyan mutane sai ba kama bakinsa ya shiru, kuma dama bai taɓa ji ba, don haka a lahira ba a cewa ya akai. Ya ce to amma da kunne na na ji, saboda haka yasa Abu Sa'id al-Khudri wallahi babu mutumin da zai taka gaskiya bai gaya mar ba kowaye. Kar mu manta fa an zo filin idi ne, gwamna ya zo da mimbari ya ajiye, ya kama cunar gwamna, gwamna zai hau mimbari yana fisgansa, gwamna na fisga, ba za ka hau ba sai na hau. Sai da ya hau mimbari ya ce to wallahi kun dai lalace, kun canza, in ji Abu Sa'id al-Khudri a gaban duniya ya gaya wa mutane abin nan da wannan gwamna ya aikata ba daidai ba ne. To wannan saboda alkawarin da ya ji daga bakin manzon Allah. Hadisin yana al-Musnadul Imam Ahmad, in ka dubi sharhin da Muhammad Nasiruddin al-Albani ya yi ma wannan hadisin, yana silsilatu sahiha a mujallar na farko shafin 325, ya ce to kaga wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri ya dace da waccan aya da muka karanta wanda al-Imam al-Baihaqi ya kawo, sai la yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi. Idan gaskiya ta zo ana faɗanta, babu ruwanka kai zuciyarka kurun Allah, wanda shine ake nema a samu ikhlasi, baka da niyyar zaka tozarta wani, don wani zai faɗa amma don duniya ta san shi ne, yana faɗa ne don a ce aiwa ne shi ya faɗa, don duniya ta san shi. To kai ƙoƙari zuciyarka a samu ikhlasi, ka yi don Allah, wallahi ka tabbata baka bar gaskiya ba a duk inda ya dace a faɗe ta. Yasa malamin ya ce hadisin yana ɗauke da annahyal mu'akkad an kitmanil haqqi khawfan minan nas. Annabi ya hana, hanin kuma mai tsanani, saboda hanin ya dace da ayar Alqur'ani. Mutum ya ɓoye gaskiya saboda tsoron mutane, na ɗaya, aw tam'an fil ma'ashi, ko saboda kwaɗayin abincin da zai samu, saboda za ka samu wani ya ƙi faɗan gaskiyan saboda yana tsoro. Wani ne za ka samu ogansu ne baya sallah, amma ba an rasa wanda zai fito ya ce ne ya kamata a ce kana zuwa sallah, ba za su iya ba saboda tsoro. Me yake sa? Saboda idan ya faɗa yana tsoron wannan mutumin zai sanadin koren shi a ma'aikatan. Ai shi ne misalai ga sunan a ƙasa.
Mu'amalan mu ta yau da kullum muna ganin abubuwan da manzon Allah duk ya faɗa. To annabi ya hana. Fa kullu man katamahu makhafata izaihim iyahu, duk wanda ya ɓoye gaskiya don tsoron za a cutar da shi, bi nau'in min anwa'il iza'i, kaddar bi ka ki faɗan gaskiya saboda za a dake ka, wa shatmi ko za a zage ka, wa qat'ir rizqi ko za a katse taimakon da ake baka. Da dama ana baka taimako, don haka in ka faɗi wannan gaskiya za a datse shi. Aw makhafata adam ihtiramihim iyahu, ko in ka faɗi gaskiya ana baka girma, daga baya za a daina, wa nahwi zalika. In kai haka fa huwa dakhilun fi nahyi, to babu shakka mutum ya shiga cikin abin da Allah ya hana, wa mukhalifun lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya saba ma annabi Muhammad. Wa idza kana hadha halu man yaktumul haqqa wa huwa ya'lamuhu, to fa wannan ka san gaskiya ne ka ki faɗa, ga bayanin. Fa kaifa yakunu halu man la yaktafi bidhalika bal yashhadu bil batil? Ina kuma ga dan kore, kai ka san gaskiyar ne baka faɗa ba, to bare kuma wanda yake rakiyar mutumin banza. Da mai gidan ya daina zuwa ofis sai ce wallahi ya dace, har shawara yake bashi, ni fa ina ganin daga yau ka daina zuwa sallar jami'i dan akwai miyagu. To kaga shi umarni ma yake da barnan, ba wai nasiha akan a riko da gaskiya ba. Koko ya kasance ya shahadu lil batil lil muslimin al abriya wa yattahimuhum fi dinihim wa aqidatihim masayiratan minhu lirru'a. Da yawa zaka samu miyagu mashawarta kusa da shugabanni. Muna da shugabannin amma mashawartan banza ne kusa da su, don haka abubuwan da suke gaya musu ba abin da zai gyara mulkin su ba ne, ba abin da zai sa su tsira a ranar tashin kiyama ba ne. Me zai taimaka su samu kuɗi shine damuwarsu. Wannan yasa kaga muka shiga bala'i, saboda an kasa samun wa zai faɗi gaskiya ga wanda zai gyara. Idan ma ka samu shugabanci ne sai a ɓoye gaskiyan, da ce maka ai ƙasa ba ta taɓa zama lafiya ba sai zuwanka, alhali kuma ƙasa na cikin bala'i a zamaninka. Kaga saɓanin gaskiyan ake faɗa maka. Wa idza aradta bi ibadika fitna faqbidna ilayka minha ghayr maftunin ya rab. Allah, in ka yi nufin saukar da fitina, muna roƙonka ka karɓi rayukanmu. Don wallahi daga lokacin da aka bar maganar manzon Allah, daga lokacin jama'a suka shiga bala'i. Saboda duk mutumin da ya ƙi maganar annabi Muhammad ya zauna da shirin fitina na gabansa. Ai abin da Allah ya faɗa ne a ƙarshen sura. Duk mutanen da ke ƙin manzon Allah to su kiyaye an tusibahum fitna, fitina he ta same su. Ina ce abin da muke ciki kenan a ƙasar nan a yau, saboda mun bar annabi Muhammad, shugabanninmu tafarkin nasu ba nan ba ne. Allah ka daidaita halayenmu. To sai ya kawo mana dalili na uku. Wannan dalili na uku shi yake bayyana mana tsarin jihadi a sunnar Manzon Allah. Al-Imam al-Baihaqi ya kawo mana dalili na uku. Wannan ita ce aya ta 123. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, qatilul ladhina yalunakum, ku yaƙi waɗanda ke kusa da ku, minal kufari. Al-aqrabu fal aqrab, wanda ya fi kusa da kai shi zaka yaƙe shi. Kaga Allah bai ce ka tayi ka tafi wata ƙasa jihadi ba, a'a, ka dubi tsarin jihadi da bayan ta bayanin Allah. Idan jihadin ne za a yi, to za ku yaƙi waɗanda ke kusa da ku ne. Sai Allah ya ce wal yajidu fikum gilza, lalle su samu tsanantawa a wurinku. Ai tsananta makafirai sharaɗi ne kafin ka samu son Allah. Yasa Allah ya ce azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina. Fa innal mu'mina al kamil huwa alladhi yakunu raqiqan li akhihi al mu'min. Idan mu'mini ne yana tausaya ma dan uwansa mu'mini, amma ga kafiri fa galizan ala aduwihi. In dai kafiri ne to babu sassauci. Sai Allah ya ce wa alamu, ku sani, annallaha ma'al muttaqin, Allah yana tare da masu kiyaye shi. Waƙa ba wai yana tare da masu yaki ba, a'a, yana tare da me? Masu kiyaye dokansa. Ba yanda ka so za ka yi ba, sai yanda Allah ya so. Saboda haka in kana son Jihadin ka ya dace da bayani kuma ka samu lada a kai, to kai yanda Allah ya so. To wannan ayar da ka gani ita ce ta siffanta mana tsarin jihadi a musulunci gaba ɗaya. Yaya ake jihadi? Za ka yaƙi waɗanda ke kusa da kai. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ce, Amara Allahu ta'ala al-mu'minin, Allah ya yi umarni ga masu imani an yuqatilul kufar, su yaƙi kafirai. Yaya za a yaƙi kafiran? Awwalan fa awwalan, na kusa, al-aqrab fal aqrab. Kuma in ka dubi rayuwar Annabi Muhammad, haka aka fara, haka annabi yayi ila hauzatil islam. Saboda haka zaka fara da makwabtanka na kusa da kai, kana jawo su. ولهذا بدأ رسول الله بقتال المشركين في جزيرة العرب. Da annabi ya tashi jihadi, mutumin Makka ne ya dawo Madina, da ya tashi jihadi sai ya bar Madina ya tsallaka ya tafi Rum? A'a, kafiran ƙasar Larabawa da su manzon Allah ya fara. Falamma faraga minhum, sai da ya gama da kafiran Larabawa karkab, wa fataha Allahu alaihi, aka kai Allah ya bashi nasarar Makka da Madina, wa Ta'ifa wal Yaman wal Yamama wa Hajar wa Khaybar. Manyan biranen ƙasan Larabawa gaba ɗaya sun dawo ƙarƙashin musulunci, gabas da yamma, kudu da arewa, har yankin Yaman, Hadramaut. To gaira zalika min aqalim jaziratil Arab, wa dakhala an-nasu fi sa'ir ahya'il Arab fi dinillahi afwajan. Mutane sun shigo musulunci, sai zuwa Madina ake, Madina ta zama headquarter. To da annabi ya tabbatar shibhul jazira, that is Arabian Peninsula, ya zama na musulmai gaba ɗaya, shara'a fi qitali ahli kitabi, sai annabi ya ce to lokaci yayi da za mu tsallaka ga Ahlul kitabi kuma. Fatajahaza li gazwi Rum, sai manzo Allah ya ce to yanzu za a yi shirin tafiya yaki. Wannan yaƙin ba a taɓa ɓoye shi ba, ana ɓoye yaki amma banda yaƙin Tabuka. Manzo Allah ya ce za mu tafi yaki Tabuka, ga gurin an faɗa saboda nisa. Alladhina hum aqrabun nasi, ko a lokacin ai kaga kafiran kusa ne annabi ya tafi zai yake su, ba na nesa ba, su ne Rumawa. Wa aulan nasu bid da'wati ila al-islam likaunihim ahlul kitab, musamman da yake suna da littafi, kiristoci ne. Sai annabi ya bar Madina, falamma balaga Tabuk, ya isa Tabuka. Wannan duk bayanin Ibn Kasir ne. Da annabi ya isa Tabuka, raja'a, sai annabi ya dawo. Me ya dalili? Li ajli jahdin nasi, don wahalar mutane, wa jadbil biladi, ga ƙasa tana cikin fari, ana yunwa, wa dhiqil hali, hali ya tsananta, sahabbai ba su da guzuri. Da sai manzo Allah ya ce a koma kawai. Wannan shekara ta tara kenan min hijratihi alaihi salam. To shekara ta tara an yaƙin Tabuk. Shekara ta 10 ishtagala fi sanati al-ashira, wannan shekara sai manzon Allah ya mai da hankalinsa ga aikin haji, domin rukuni ne guda wanda musulmi ba su riga sun sani ba. Manzon Allah ya ce yanzu a shekara ta tara sai na Abubakar ya jagoranci mutane, amma wannan shekarar shi da kansa zai jagoranci musulmai gaba ɗaya. Don haka sai manzon Allah ya tafi. Shi yasa kaji ana kiran wannan hajjin alhajjatul wada'i, hajjin bankwana. Yana gama aikin hajjin, summa ajalatul maniya, ajali ya zo. Salawatullahi wa salamu alai. Ka duba rayuwar gaba ɗaya a cikin jihadi. Ba'dal hajja, annabi ya gama aikin hajji, aka samu kwana 81 sai Allah ya karɓi ransa. Faktarahu Allahu lima indahu, Allah ya karɓe shi domin ya gama aikin da zai yi, iya abin da zai ya gama, sauran kuma sahabbai za su dora. Kaga sahabbai daga nan su ma suka ci gaba da faɗaɗawa. Don haka in ka dubi yadda ayan nan ta faɗa, zaka ga haka musulunci ya kafu. Kafiran da ke kusa su ake fara yaƙarsu kafin a je ga nesa. Ba ka tsallakewa ka tsallake kafirin da ke unguwanku ka cewa ka tafi jihadi wani gari. To amma shin wannan aya tana aiki ko ta bari? Tana nan tana aiki, babu shakka. Kaji yadda Allah ya fara da ayan, ya ayyuhallazina amanu qatilu, ko ya ku waɗanda suka yi imani ku yi yaƙi. Don haka babu abin da ya goge ta.
Amma cikin rahamar Allah sai ya zama shi yaƙin yana da sharuɗa. Yaƙin yana da sharuɗa, duk da cewar ayat tana aiki, amma kuma akwai sharuɗa. Me sharaɗin? Al-qudra wal i'dad. Ya zama sai musulmai suna iyawa, sannan kuma sai sun yi tanadi. Don abubuwa guda biyun nan annabi ya riko da su. Manzon Allah ba wai da zuwan musulunci ya kama yakar mutane ba. Kaga sai da ya tabbatar musulman imanin nasu ya kai, kuma sannan tanadinsu, tattalinsu ya kai, to sannan sai aka fara jihadi. Amma shi jihadi ai tun asali dama Allah ya shar'anta shi tun annabi yana garin Makka. Don haka in ka dubi bayanin manyan malamai kamar Abdulaziz bin Baz a littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi, yana mujallad na 3, shafi na 189. Idza da'ufa al-muslimun, idan aka kai zamanin da musulmai sun yi rauni, lam yaqdiru ala qitali jami'i, ba za su iya yaƙin ba, fala ba'asa, wannan babu laifi. Kar ka ɗauka jihadin ya faɗi, a'a, jihadin yana nan, amma kuma za a yi shi ne bi hasabi qudratihim, gwargwadon iyawar musulmai. Wa yakuffu amman kaffa anhum, saboda haka musulmai za su kame, ba za su kai ga jihadin makami ba, amma za a yi jihadin me? Jihadin rai, jihadin harshe, jihadin dukiya. Kaga wancan ne ba, domin abin da annabi ya fara kenan. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara. Wannan ita ce fahimtar manyan malaman sunna kamar Ibn Taymiyyah, zaka gani a littafinsa, zaka gani a littafinsa daban-daban, kamar shi kansa Ibn Kasir in ka dubi tafsirinsa, da manyan salaf, wannan ita ce fahimtar su. Wato ba a yin jihadi sai an cimma sharaɗi na al-qudra. Innal qudrata shartun fil jihadi. Ba zai yiwu kai jihadi ba sai da ƙudura. Me ake nufi da ƙudura? Sai da iyawa. Idan ba za ka iya ba, jihadi yana faɗuwa. Sai a ce to me hujja? Akwai hujjoji. Wancan ayan dai tana nan umarni akan mu, lallai ne sai mun yi jihadi. Kaga Allah ya yi umarni, ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffar. Umarni ne. To amma me yasa wannan umarnin baya aiki a kowane zamani? Saboda sharaɗi na al-qudra. Misali, zamanin Annabi Isa alaihi salam, wanda Annabi Muhammad shi ya ba da labari, hadisin nan yana Sahihu Muslim, babu zikirin Dajjal wa sifatihi wa ma ma'ahu, hadisin 2937. Lokacin da Dajjal zai sauko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbai, ana zaune, ya ba su labarin zuwan Dajjal bayan sallar asubahi. Don da yawa bayan sallar asubahi annabi yana karantar da sahabbansa. Annabi yake bayani, Dajjal ya riga ya bayyana. To dama can kuma bayyana Dajjal, Mahadi yana ta ƙoƙari, ana ta yaki. To sai manzon Allah ya yi bayanin saukowar Annabi Isa alaihi salam. Manzon Allah ya ce idan Annabi Isa ya sauko, fa yaqtuluhu, Annabi Isa shi zai iya kashe ad-Dajjal. To bayan Annabi Isa ya kashe ad-Dajjal, za a ɗauka duniya ta zauna lafiya. Fa bainama huwa kadhalika iz auha Allahu ila Isa, sai Allah ya yi wahayi ga Annabi Isa. Wahayin da Allah zai ma Annabi Isa shine, ya kai Isa, kafin ka zo bayan Allah sun yi ta jihadi, ana ta yakan Dajjal da kafirai har ka sauka. To abin da nake gaya maka, in ji Allah, inni qad akhrajtu ibadan li, yanzu na buɗe ƙofar wasu bayina, ina da wasu bayina, da can ban buɗe musu ƙofa ba, yanzu na buɗe, su ne Yajuju wa Majuj. Waɗannan bayan nawa, abin da nake gaya maka, la yadani li ahadin bi qitalihim, daga musulman da katarar suna jihadi zuwa ga kai kanka, babu ɗan adam da zai iya yaƙar su. Haka Allah zai gaya ma Annabi Isa. Saboda haka abin da nake so da kai ba jihadi ba ne, kar ma ku tunkari Yajuju wa Majuju da yaƙi. Fa harriz ibadi ila turi, ka tattara bayina ka kai su dutsen at-tur, wato ku ɓuya. Ashe kaga ana kai lokacin da gudu shine bin umarnin Allah.
Ba wai tinkaran jihadi ba. Me dalili? Saboda waɗanda Allah ya saukar ɗin, ai Allah da kansa ya faɗa, la yadani li ahadin bi qitalihim. Ku ba ku da ƙarfi, ba ku da iyawa game da yakar waɗanda, don haka abin da ya kamata gare ku, ku ɓuya kawai. Wannan fa umarni ne ga annabin Allah, Annabi Isa alaihi salam. Shine sai Annabi Muhammad ya ce, ya ba'asallahu Ya'juj wa Majuj. Sai gashi Allah ya sako Ya'juj wa Majuj a doron ƙasa, wa hum min kulli hadabin yansilun. Duk wani tudu in ka daga ido ka kalla, Ya'juj ma yanda ka san kiyashi, haka da ka ga sun shigo duniya suna gangarowa. Kowane tsauni ka daga ido ka duba kawai waɗannan mutane ne. To wannan dalili yasa malaman sunna suka ce ashe kenan jihadi ba zai yiwu ba sai ana iyawa. Idan aka yi lokacin da maƙiyanka ya fi ka makami, ya fi ka ƙarfi, me ya kamata? Ka ɓuya, ka yi haƙuri. Amma kuma jihadin ai ba da makami kaɗai ake yin sa ba. Waɗancan matakan jihadin ba barinsu za a yi ba. To wannan bayanin na Ibn Abdulaziz bin Baz kenan a littafinsa. Haka nan Ibn Usaimin akwai littafinsa Sharhin Bulugul Maram, Fathu Zil Jalal wal Ikram, a juz'i na 5 shafin 438, ya ce shartul qudra alal jihad. Malaman sunna sun tabbatar jihadi na jiki baya yiwuwa sai an cimma sharadi na iyawa. Iyawan nan kuwa dole sai ya samu tabbatar imani da kuma tattali, sai ya zama an yi tanadin makami, an samu ƙarfi. Sai ce walakin ilamu anna kulla wajibin la budda fihi min shartil qudra. Ibn Usaymin ya ce kar ka ɗauka jihadi ne kadai, jihadi na jiki, duk wani umarnin Allah, shi musulunci gaba ɗaya Allah ya gina shi akan al-qudra, gaba ɗaya musulunci. Don haka in ka dubi suratul Baqara aya ta 286, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai taɓa ɗora ma rai aikata wani abu sai abin da zai iya. In ka dawo Suratut Taghabun aya ta 16, fattaqullaha mastata'tum, ku kiyaye Allah gwargwadon yadda za ku iya. In ka dawo suratul Hajji aya ta 78, jahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ijtabakum ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Da Allah ya ce ku yi jihadi, sai ya ce yanda ya cancanta a yi jihadi, amma kuma a ƙarshen magana sai ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, bai sa muku kunci a addini ba, bai sa kunci a addini ba. Inda a ce an ce maka kai musulmi a yau ka tinkari kafirin da yake da makami, kai baka da shi, kaga an sa maka kunci ko? Babu shakka an sa maka kunci. Mutum ne da makami da bindiga sai a ce ka je ka tinkare shi, kaga musulunci ya zama ba a yi shi akan tsari ba. Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, babu wani kunci da Allah ya sa muku a cikin addini. Don haka sai Ibnu Usaymin ya ce hatta law umirtum bil jihadi, shi kansa jihadi na jiki da aka yi umarni, la yujadu harajin, babu wani kunci. Don haka in ka dubi rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, farko lokacin Annabi yana Makka, sahabbai sun ma yi ta roƙo a ba mu damar mu yi yaƙi. Annabi ya ce a'a, lokaci bai yi ba. Wa in lam taqdiru alaihi fa huwa harajun marfu'un. Abinda Allah yake nufi, idan har ba za ku iya jihadin ba, to an ɗauke wannan jihadin. Don haka idan aka ce an ɗauke jihadi na jiki, kar ka ɗauka jihadin zuciya ya faɗi. A jihadin zuciya bai faɗi ba, jihadin harshe bai faɗi ba, jihadin dukiya bai faɗi ba, kuma tasirin waɗannan nau'ukan jihadin ya fi ma jihadi na jiki, babu ko shakka. Don haka in ka dubi tafsirin Ibn Kasir haka ne. Ibn Usaymin yake cewa izan la budda min al-qudrati wal istita'a, la budda, ba yanda za a yi jihadi ya tabbata sai an samu makami za a iya, sannan kuma akwai ƙarfin imani. Haka Ibn Kasir shi ma ya faɗa a tafsirinsa, yana mujallar na 3 shafin 236. Allah yana cewa wancan aya ta suratul Hajji kenan, aya ta 78, ma kallafakum ma la tutiqun, Allah bai taɓa ɗora muku abin da ba za ku iya ba. Wa ma alzamakum bi shay'in fashaqqa alaikum illa ja'ala Allahu lakum farajan wa makhraja.
Duk abin da Allah ya hukunta idan akwai wahala to sai kaga Allah ya kawo sauƙi. Sai Ibnu Kasir ya ba da misali, fas-salatu allati hiya akbaru arkanil islam, sallah ita ce mafi girman rukunnan musulunci gaba ɗaya, ba'da shahadatayn, bayan kalmar shahada babu rukunin da ya kai na sallah. Tajibu fil hadari arba'an, kana zaune a gari baka yi tafiya ba raka'a huɗu ne, sallar isha'i, sallar azhar da la'asar. Wa fi safar, amma da kayi tafiya fa tuqsaru ila sintaini. Ibnu Kasir ya ce kaga sai Allah ya ce ga sauƙi, kana gida raka'a huɗu, amma yanzu tunda kayi tafiya, tafiya ko wahala ce, an rage maka hudun ya dama biyu. Wa fil khawfi yusalliha ma'a ba'd al-a'imma raka'a, idan ana yaki ne fa raka'a ɗaya ma kana iya yin ta kuma ta isar maka sallan azhar. Raka'a ɗaya a lokacin yaƙi za ka yi da liman ya isan maka, in je Ibn Kasir. Sai ya ce wannan kaga sauƙi ne Allah ya kawo. Wa tusalli rijalan wa rukbana, idan ma abin ya gagara sai aka ce sallar jam'in ma an ɗauke, saboda ka in yaƙi ya yamutse kowa ya sallarsa kawai. Shi yasa Allah ya ce rijalan wa rukbana, inda ya kawo kalma mustaqbilil qibla wa ghairu mustaqbiliha. Idan kana zaune a gari dole ka fuskanci alƙibla kafin ka yi sallah. Idan ka yi tafiya ko yaƙi ya zama babu hali, ka san gabas ɗin amma ba za ka fuskanta ba saboda yaƙi, sai Allah ya ce to alƙiblan ma an jefar, ka yi sallar kawai duk inda ka fuskanta. Wa ka zafi nafila fi safari, idan kana tafiya aka ce ka yi sallar nafila, to nafilan nan sai aka ce kai an ɗauke ma alƙiblan, an ɗauke alƙiblan wa gairiha. Don haka kana kan motarka har yanzu in ka ga dama kar ka ɗauka ba sai ka yi tafi jihadi ko wani abu, a'a, ka shiga mota daga nan zuwa can ka yi niyyar nafila kawai kana sallarka, kuma Allah ya karɓa. Wal qiyamu fiha yasqutu bi uzril marad, idan rashin lafiya ya same ka to sallar a tsaye nan ma an ɗauke, an ce fa yusalli hal maridu jalisan, mara lafiya ya sallan a zaune, fa in lam yastati fa ala janbihi, idan ba zai iya ma a zaunan ba yayi a kwance a gefensa, ila gairi zalika min ar-rukhas wat takhfifati. Gashi nan sauƙi daban-daban da Allah ya kawo. To in ka dubi jihadi shi ma haka Allah ya dora shi. Allah ya tsara jihadi akan wannan ka'ida kamar yadda Ibn Usaymin ya faɗa, ka'idar gaba ɗaya Islam ne, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha mastata'tum. To idan ka dawo hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda hadisin shi yayi bayanin jihadi gaba ɗayansa, man ra'a minkum munkaran, wanda ya ga abin ki daga cikin ku falyughayyirhu bi yadihi, yayi ƙoƙarin kawarwa da hannu. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, fa bi lisanihi. Fa in lam yastati, idan ba zai iya da harshensa ba, fa bi qalbihi, ya kyamaci abin a zuciya. Sai annabi ya ce wa zalika abu aful iman, to an kai makura, an kai makura, mafi raunin imani kenan, daga kansa babu imanin kwata-kwata. Wato abin da annabi yake nufi, idan zaka iya gyara da hannu to ya kamata kai gyara da hannu, wajibi ne. Idan ba za ka iya da hannun ba, to gyaran sai ya dawo da harshe. Idan ba za ka iya gyaran da harshen ba, gyaran sai ya dawo ka kyamaci abin a ranka. Idan aka kai lokacin da ba ka jin kyamar abin a ranka, to gaba ɗaya kai ba musulmi ba ne. Abinda manzo Allah ya faɗa kenan, zalika ab'aful iman. Ashe kaga rayuwarka gaba ɗaya a jihadi ne. Domin idan aka ce ka kawar da barna da hannu, jihadi da jiki kenan ko? Ka kawar da barna da harshe, kaga an zo jihadul lisani. Ka kawar da barna da zuciyarka, wannan shine aljihadu bin nafsi, ka yaƙi ranka. Kuma annabi ya ce wa zalika ab'aful iman. Don haka babu musulmin da baya jihadi, babu shi. Mutane sun ɗauka sai ka ɗauki makami, ba haka ba ne. Jihadi matakansa kenan guda uku. Kuma in ka dubi wannan hadisin, shi ma an ɗora shi ne akan wancan aya, fattaqullaha mastata'tum, ku kiyaye Allah gwargwadon iyawa, wanda hadisin yana Sahihu Muslim. To in ka dubi hadisin Abu Huraira, yayi kama da hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah yake cewa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, duk abin da nace ku daina to ku bari.
To sai manzon Allah ya ce wa ma amartukum bihi, amma duk abin da nace ku yi, fa'atu minhu mastata'tu, ku zo ma wannan abin gwargwadon iyawanku. Kaga annabi bai ce dole ku yi ba, sai ka dubi gwargwadon iyawarka shi za ka yi. Wannan shi yasa jihadi a tsari na sunna yakan faɗi, jihadi na makami. Allah ya sa mun fahimta. Wanda wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babul iktida bi sunan Rasulillah, yana Sahihu Muslim, babu tawqirihi, hadisin 337. In ka dubi littafai kamar na Ibn Hazm, misali Al-Muhalla, yana mujallar na 9 shafin 361. Ibn Hazm ya ce al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkari, kayi umarni ayi mai kyau, ka hana aikata abu mara kyau, shine jihadi. Domin me jihadi? Jihadi shine kawar da barna da tabbatar da gaskiya da kawo gyara ma duniya, wannan shine jihadi. Sai ce kar ka ɗauka ya shafi sojoji, fardun ala kulli muslimin, farilla ce akan duk wani musulmi, in qadara biyadihi, idan yana iyawa to ya kawar da barna da hannunsa. Wa in lam yaqdir biyadihi, idan ba zai iya kawarwa da hannu ba fa bilisanihi, ya kawar da harshe. Wa in lam yaqdir bi lisanihi, idan ba zai iya kawarwa da harshe ba, fa bi qalbihi, wala budda, to dole fa ya ji kyaman abun a ransa. Kar ka yadda in ba za ka iya hana abu da harshe ba, ya zama zuciyarka ma baka kyamar shi. Shi yasa aka ce wala budda, saboda me? Zalika ab'aful iman, fa in lam yaf'al, idan mutum bai kyamaci abin a ransa ba fa, kaga baka jihadin jiki, baka jihadin dukiya, baka jihadin harshe, baka jihadin zuciya, fala imana lahu, ba shi da imani, kafiri ne. Saboda haka duk mutumin da bai kyamaci abu ma a zuciyarsa ba, to wannan mutumin gaba ɗaya ba ma musulmi ba ne. Ashe kenan jihadi ya shafi kowa, kuma babu wanda ya tsira daga wannan. Don haka in baka iya wannan, kai wannan. Haka annabi ya umarni, man ra'a minkum, haka annabi ya ce ko wanda ya gani daga cikin ku ya ga mummunan abu. Kaga annabi bai ce maza ba, bai ce mata ba, bai ce manya ba, bai ce yara ba, bai ce sojoji ba. Don haka duk wani musulmi mujahidi ne. Allah ya sa mu gane. Wannan ita ce fa abin da sunnar Manzon Allah ta karantar da mu. Idan za ka iya gyara da hannu, to dole ka gyara. Idan aka ce za ka iya gyara da hannu, manyanmu waɗanda Allah ya ba su alƙalami suna iya gyara ɓarna a lokaci guda. An baka alƙalamin da za ka iya kawar da duk ɓarna, har ka aje wannan alƙalami ka bar aiki, babu shakka kana da amsa tambaya gaban Allah a ranar kiyama. Ka ce baka taɓa ganin ɓarna ba ne, ka kawar da shi. Ka san mutane tunaninsu, ai to ai ni ba soja ba ne. Annabi ya ce man ra'a minkum, duk wanda ya ga abin barna a cikin ku to yi ƙoƙarin kawar da shi. Kana office, kana da damar da za ka sa a daina fasadi a doron ƙasa, baka hana ba, har wannan damar ta kubuce, to babu shakka kana da laifi a wurin Allah. To shine sai Ibnu Hazm ya ce wa man khafa al-qatl aw darba, to amma zaka samu mutum kuma yana da matsayin da zai iya gyara, amma yana tsoron za a dake shi ko za a cutar da shi, aw zahabal mal, ko za a ƙwace mukamin sa, ko za a raba shi da ofis. To ka sai mu koma ga bayanin Allah, wala yakhafuna lawmata la'im. Kaji shi Allah da kansa ya faɗa, mutanen kware waɗanda Allah yake son su ba sa tsoron zargin mai zargi. Amma duk da haka, idan kana tsoron za a kore ka a aiki, kana tsoron za a raba ka da mukami, to sai manzo Allah ya ce fa in lam yastati fa bi lisanihi. Nan ma an karɓi uzurinka. Ka duba saukin musulunci, an karɓi uzurinka, to ka dai shirya yadda za ka yi kaga cewar ka kauda wannan barna, ka yi gyaran, ko da da harshe ne ka faɗa. Idan wa illam yaqdir bi lisanihi, idan da harshen ma ba za ka iya ba, saboda ƙaramin lebura ba zai iya gyara ba, sai aka ce fa bi qalbihi wala budda, to a zuciyarsa ya ta kyamar abin, fa huwa uzurun, Allah ya karɓi hanzarinka, yubihu lahu an yugayyira bi qalbihi faqat. Ka duba saukin musulunci, Tunda ba za ka iya gyara da hannu ba, ba za ka iya da harshe ba, in ka faɗa za a kore ka aiki ko za a raba ka da abinci, to Allah ya yarda, amma zuciyarka kar ta so wannan abin, kar ka yarda zuciyarka ta so wannan abin. Uzuri ne da Allah ya halatta maka. Wa yaskutu anil amri bil ma'ruf, a ce kai shiru abinka. Ka san abin ba kyau, amma ba za ka hana ba. Dalili kuwa, saboda in ka hana ga abin da zai faru. Wa anin nahyi anil munkari faqat, ka san cewa abin da ake mara kyau mara kyau ne, amma kuma ba za ka iya hana ba, in ka hana ga abin da zai faru da kai. Saboda haka yasa musamman ma malamai suka rubuta littafai akan wannan hadisi, kamar misali littafin Ibn Taymiyyah da ake kira littafin Al-Hisba, sunan littafin kenan, Kitabul Hisba. In ka dubi wannan littafin musamman yayi magana akai. To amma kuma kamar yadda muka ce, kaga dai Allah ya yi umarni gare mu mu yi jihadi, ya yi mana umarni mu yi jihadi, amma jihadi ne yana da sharadi na iyawa. Idan ba za mu iya da hannu ba, ba mu da tattali, kafirai sun fi ƙarfi, to sai ka zauna lafiya da su, amma sauran nau'ukan jihadi ba sauka ba. To kuma akwai nau'in jihadin da ba ka da uzuri, dole sai ka yi. To shi yasa sai kawo mana dalili na huɗu, ya kawo mana aya, dalili na huɗu, haka ne ko? Wa qawluhu ta'ala, cewar Allah maɗaukaki. Wannan shi yake ɗauke da nau'in jihadi wanda babu sharadi, bai da sharadi. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi Muhammad, harridil mu'minina alal qitali, ka kwadaitar da muminai su ringa yaƙi, ka kwadaitar da musulmai akan jihadi. Kaga annabi ne ma aka yi umarni ya zaburar da mu akan jihadi. To zaka ce, ah, yaya, me ake nufi da wannan aya? Abinda ake nufi, wato jihadi kashi biyu ne, wajibi ne mu san da haka. Jihadi kashi biyu ne. Akwai abin da ake ce ma jihadu talab, jihadi wanda musulmai ne za su tafi neman kafirai, su takali kafirai, saboda me? Saboda ƙara faɗin musulunci, saboda isar da saƙon Allah ga al'ummomin duniya. Kaga kenan musulmai su za su kai hari. Wannan shi ake nufi da jihadu talabi. To wannan jihadu talab shine wanda aka sa mai sharaɗin al-qudra, da kaji Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari. Wannan umarni da Allah yayi jihadu talabi kenan. Allah ya samu gani. Wannan ayar kuma fa tana magana ne jihadu talab, wancan jihadu, wannan shi yana magana akan jihadu daf'i. Wannan ayar da muka karanta, jihadu daf'i shine jihadi na kare kai. Kaga jihadi kashi biyu ne, akwai jihadi na kai hari, shine assault, amma akwai jihadi kuma na kare kai, an kawo muku hari ku kare kanku. To wannan ayar tana magana ne akan musulmai, annabi ya kwadaitar da musulmai su tabbata a ko da yaushe a cikin shiri na za su kare kawunansu. Allah ya samu gane. To wannan jihadin bayi da sharadi. Kar ka ɗauka kaga wancan jihadin an ce sai kana iyawa ko? Sai kana iyawa, fattaqullaha mastata'tum. Saboda wancan ai ku ne za ku kai hari. To wannan an ba ku damar in ba ku iyawa ku koma jihadi na harshe. Amma wannan jihadi na biyu fa shine jihadu talab, baka da uzuri. Duk wani musulmi da ni da kai da su da mu gaba ɗaya wannan aya tana aiki a kanmu. Babu wanda ya tsira. Shi yasa Allah ya ce a kwadaitar da muminai. Me ake nufi? Duk wani gari na musulmi ya kamata a ce ana zaburar da su akan su zauna da shiri ko ta kwana. Duk sa'ilin da aka samu miyagu sun kawo hari za su iya kare kansu. Wannan umarnin Allah ne. Kaga nan ma mun sake sakaci. Allah ya samu gane. Ya aka yi, akwai littafin Ibn al-Qayyim Jawziya da ake kira Kitabul Furusiyyah Shar'iyya, yana shafi na 97, littafi ne mai albarka. Sai ce in ka dubi rayuwar manzon Allah, jihadin nasa zaka ga kashi-kashi ne, kai zaka ɗauka iri ɗaya ne, ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Misali, yaƙin Badar, jihadu talab ne, annabi ne da kansa da sahabbai suka tafi neman kafirai.
Kaga kenan shi ake ce ma jihadu talab. Wancan aya tana aiki a kai, saboda haka sai da kudura, sai da kudura. Don haka wanda ba shi da iyawa sai annabi ya ce a banda kai, zauna. Kaga sai wanda yake iyawa, mai kuzari, mai tanadi. Yaƙin Badar jihadu talab, da aka zo yaƙin Uhud fa jihadu daf'i ne. Yaƙin Uhud ba jihadu talab ba ne, yaƙin Uhudu jihadin kare kai ne, saboda kafirai sun taho Madina za su murkushe musulmai, kuma sun zo da duk shirin da za a yi. Ta wannan yaƙi ba a cewa sai kana iyawa, a ba maganan iyawa, kowa wajibi ne a kansa. In ka dubi yaƙin Uhud, yaƙin kare kai ne, sannan kuma yaƙin Al-Khandaq yaƙin kare kai ne. Amma in ka dubi yaƙin Hunain, yaƙin At-Talab ne da yaƙin Badar. Don haka yaƙe-yaƙen manzon Allah sai zama kashi biyu ne. Akwai yaƙe-yaƙen da annabi ya shirya shi ya kai hari, akwai kuma yaƙin da an kawo mar hari. To wannan ayat tana magana ne akan a kawo wa musulmai hari. Shine Ibn Qayyim Jawziya ya ce fa kana al-jihadu wajiban alaihim. Idan aka ce an kawo hari ga musulmai, to jihadi fa dole ne akan kowa, da mai sanda da mai wuka da wanda ba shi da ma makamin. Me yasa? Li'annahu hina izin jihadu barura wa daf'in. Saboda jihadi ne na larura, jihadi ne na kare kai, la jihada ikhtiyarin, ba wai jihadi na zaɓi ba ne, ba wai zaɓin kai ba ne. Shine sai Ibnu Qayyim Jawziya ya ce fa qitalu daf'i, yaƙi na kare kai, awsa'u min qitali talabi, ya fi faɗi akan jihadi na at-talab. Idan ka dubi yaƙe-yaƙen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yaƙin kare kai ya fi faɗi wa a'ammu wujuban. Idan ana maganan wani yaƙi ne ya zama dole, to yaƙin kare kai shine ya zama dole. To yaƙin kare kai shine wanda har yanzu bai faɗi a kanmu ba. Allah ya samu gane. Yaƙin at-talab wannan yana tabbata ne idan muna da al-qudra, muna da iyawa. To amma yaƙin kare kai Allah bai lamunta mana ba, sai zama gaba ɗaya mun sake, ya zamanto yaƙin kare kai ɗin ma an ci mu. Don haka za a faɗa wa musulmai, kafirai su faɗa musu su yi musu ta'adi, ‘yan ta'adda su faɗa su yi musu ta'adi, ya zamanto kafirai tamfar dabbobi, yanda kasan annabi bai taɓa karantar da su ba. Kuma ga karatun a cikin Alƙur'ani muna gani, Allah ya karantar da mu, ya ce ya kai annabi ka kwaɗaitar da muminai su zauna shirin kare kawunansu. To amma sai zaman to ba hakan muke ba. Shine Ibnu Qayyim Jawziya ya ce idan aka ce an kawo hari ga musulmai, ya ta'ayyanu ala kulli ahadin, duk wani musulmi dole ne gare shi ya tashi. Wa yujahidu fihi al-abdu, saboda haka inda za a kawo hari, bawa baya neman izinin mai gidansa kafin ya tafi. A ce an kawo hari gari, bawa kawai duk inda ya ga gora zai ɗauka, in ya ga sanda zai ɗauka, babu neman izini. Walwaladu biduni izni walidaihi, idan aka ce an kawo hari gari, yaro ba zai ce bari in je gida in tambayi baba izinin in yaƙi ba. Ba ka neman izinin iyayenka idan an kawo hari gari. Wane yaƙi ne ake neman izinin iyaye? Shine jihadu talab. Ba za ka tafi jihadu talab ba sai da izinin iyayenka. Wal garimu bi ghairi izni garimihi. Kaga kamar wancan jihadu talab, idan ma ana bin ka bashi, ba za ka tafi shi ba sai ka je ka tambayi wanda yake bin ka bashi. Wani kana bi na bashi, ni kuma ina kwaɗayin tafiya jihadi, ka min izini? In ya ce eh, sannan za ka tafi. Amma idan aka kawo hari gari fa, ba ka neman izinin kowa, ba a neman izinin mai unguwa ko sarki. La yushtaratu fi hadha an-naw'i min al-jihadi an yakuna al-aduwwu bi'ifay al-muslimin. Ko da musulmai sun kai ninki biyu na kafirai, sun ninka adadin musulmai, fama duna fa innahum kanu yawma Uhud wal Khandaq ad'af al-muslimin. Wannan ba a la'akari da shi. Shi yasa in ka dubi yaƙin da Yahudawa suke da Falastinawa, wani irin yaƙi ne? Jihadu daf'i ne, jihadi ne na kare kai. Alƙawarin Allah, Ka duba dai Falasɗina wannan irin raunin da suke da su, ba su da dukiyar, babu makami. Ka duba ƙarfin Isra'ila, ka duba daɗewar da aka yi, amma wallahi ba su iya mallakansu ba saboda ƙarfin Allah. Allah ya yi alkawari. In ka dubi wannan ayan, ya ayyuhan nabiyyu harridul mu'minina alal qitali in yakun minkum 20 sabiruna yaglibu mi'atayn wa in yakun minkum mi'atun yaglibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun. Wannan matakin farko kenan. Allah ya ce idan aka samu mutum 20 musulmin ƙwarai, wallahi zai kori kafirai 200. To ka gani, idan dai za mu bi umarnin Allah, babu wani wanda zai taho mugu ya iya mallakan mu in dai muna tsoron Allah. Wallahi za mu iya maganinsa. Daga baya sai Allah ya sassauta, al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa. Allah ya san kuna da rauni, saboda haka an ɗan rage. Fa'il yakun minkum mi'atun Sabira, in za a samu mutum 100 masu haƙuri, Allah ya ce ya galibu mi'atain, za su rinjaye 200. Kaga Allah ya sassauta. Saboda haka idan aka zo kafirai suka faɗo gari ana ta yi, to duk da ninki ba ninki ku daure. Amma idan aka ce maka har sun ninka ku ya fi ninki biyu, daga lokacin aka yi izinin kana iya rugawa. Allah ya maka izini sai ka ruga ka gudu. Wa in yakun minkum alfun, a samu mutum 1000 cikinku, yaglibu alfaini bi iznillah, za su yi nasara akan mutum 2000, sai Allah ya ce da izinin Allah. Me Allah ya ce? Wallahu ma'as sabirin. Kuma wallahi duk mutumin da ya dubi abin da ya faru da Falastin, idan kana da hankali a duniya a yau, ka san wallahi babu wanda ya ba su taimako banda Allah. Allah ne ya ba su taimako. Makiya irin Yahudawa da ƙarfi da taimakon Amurka wanda duniya ta sani, amma sun kasa murkushe bayan Allah. Kaga ya gwada maka alkawarin Allah yana nan. Shi yasa a ƙarshen magana ya ce bi iznillahi, wannan taimako da izinin Allah ne. Idan dai mutane sun tsaya ma Allah, to Allah zai ba su kariya. Amma idan aka juya ma Allah baya, to za a ji kunya. Allah ya kare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.